أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 10 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. Bayan ɗaukar dogon hutu, dama mun shiga adabu ta'am, a ladubba da suke magana akan cin abinci. Za mu tashi ladabi na biyar. Mala ya ce an ya jalisa mutawadi'an. Daga cikin ladabi na cin abinci a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mutum ya zauna yana mai tawadi'u, yana mai kankan da kai. Bi an yajsu ala rukubataihi, mutum ya gurhana bisa ga guwayyonsa, wa ya jalisa ala zahari qadamaihi, ya zauna bisa ga zahirin dugadugai ne. Ma'ana ka gurhana bisa ga guwayyunka, ka zauna bisa ga zahiri na dugadugganka. Aw an yansiba rijlahu al-yumna, ko ya kafa kafa ce ta dama, wa ya jalisa ala al-yusra, ya zauna bisa ga ta hagu. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya jalisu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana zama. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah da yake cewa inna ma ana abdun akulu kama yakulu al-abd wa ajlisu kama yajlisu al-abd. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ana abdun, ni bawa ne. Ashe mafi girman abin da zaka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine ka kira shi bawan Allah, shi ba Allah ba ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Subhanallazi asra bi abdihi al-layla min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Kuna fahimta? Don haka inna ma ana abdun, ni bawa nake. Ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ba a bashi siffa ta Allah. Don haka akulu kama yakulu al-abdu, ina ci kamar yadda bawa yake ci, wa ajlisu kama yajlisu al-abdu, ina zama kamar yadda bawa yake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ma duniya shi bawa ne na Allah. Don haka wannan siffa ita ce siffar da zaka ba manzon Allah. An yarda bil mawjudi min at-ta'am. Sharadi na shidda, an yarda bil mawjudi min at-ta'am, mutun shi yarda da abin da ya samu na abinci. Kaka ce dole sai yadda ka saba. Abin da ya samu to kayi haƙuri da shi. Bakunci ne kai, an kawo ma nau'in abinci kaza, to kayi haƙuri da shi. Shine an yarda bil mawjudi min at-ta'am. Wa alla ya'ibahu, kada ya aibanta abinci. Kada bako kana bakunci a kawo ma abinci ka ce ai bana cin irin to baka cin irin wancan, misa baka tawo da wanda aka ci ba. To wa Allah ya ibahu, ba ɗabi'a ce ta ahli sunna ba ya aibanta abinci. Walakin in ajabahu akala, in abincin ya bashi shawa sai ya ci. Wa in lam yu'jibhu, in bai bashi shawa ba, taraka, sai ya bari. Ka zo an kawo ma abinci, kana buƙata sai ka ɗauka ka ce, baka buƙata sai ka bari. Wannan shine siffa ta ahli sunna wal jama'a. Wai yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sunna ta hatta cin abinci sai an gwada ma irin na ahli sunna, don a bambance ka da ɗan gargajiya, a bambance ka da ɗan bid'a. Shine malam yake cewa ina dalili akan wannan? Malam yake cewa in mutum yana so sai ya ci, in baya so sai ya bari. Liqauli Abi Huraira radiyallahu anhu, don maganar sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattun, manzon Allah bai taba aibanta abinci ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya aibanta abinci. Nan ana nuhin ko kawo ma an kai ko gidanka aka yi. Ba daidai na ka isko gidanka an yi abinci, an yi iya ƙoƙarin da ake yi ba, amma ka zo ka muzanta matarka, ka yi mata wasu lafuzza da ba su da amfani. To shi manzo Allah bai taba aibanta abinci ba. Kana izashtahahu akalahu, in annabi na shawar abincin da an kai sai ya ci, wa illa tarakahu, in baya shawa sai ya bari. Manzon Allah in yana so ya ci, in baya so sai ya bari. Ladabi na bakwai, an yastami Ahlul Baiti ala ta'am, mutanen gida su taru ga abinci. Ashe yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi da manzon Allah. Ma'ana ka tattara iyalanka da matanka da ƴaƴanka, ku zo ku zauna tare a ci abinci. Don Allah ka taɓa ɗana wannan? To yana cikin ladabi na cin abinci ku tattaru zuwa ga abinci, lima sabaqa min qaulihi, saboda abin da ya gabata na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ishtami'u ala da'amikum, ku taru akan abincinku. Ashe kun ga ɗabi'ar da dattawa ke yi, su fitar da abinci a zauna a kewaye a ci, wannan ɗabi'a ce da ta dace da addinin musulunci. Ishtami'u ala da'amikum, ku taru akan abincinku. Wazkuru smallahi ta'ala alaihi, ku ambaci sunan Allah ga abincin. In za a ci kowa ya ce bismillah. To kamar an yi tambaya me zai biyo baya in an ka ambaci sunan Allah, manzo Allah sai manzo Allah ya ce yubarak lakum fihi, sai a sanya muku albarka a ciki. Kana son albarka a abincinka? To ga sharadi nan manzo Allah ya basuwa, ka tattara jama'a, kakka zama ka cika dai. Abinda Bahaushe ka ce kwacce shi dai ya mutu shi dai, to dama tare da wani zaka mutuwa. To kun ga ba wannan ake ba, kana yi ne don biyayya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ka ambaci Allah, manzo Allah ya ce sai a sanya albarka a cikinsa. Mala ya ce amma adabul hal akal, amma ladubba na halin lokacin cin abinci. Kun ga yanzu ladubba na an ka faɗa na kafin cin abinci, to akwai ladubban da ake yi lokacin da ake cin abinci. Mala yake cewa wa fil majlisi Allah yabda bit tanawuli da'am, wato ladabin da ake yi hal aka lokacin da ake cin abinci, fahiya ga sunan kamar haka. Mala ya ce awwalan, na farko, Allah yabda bit tanawuli da'am, kai ya fara ɗauko abinci, kakka kaɗa hannunka ka ci abinci. Wa fil majlisi, a wurin da ake cin abincin, man huwa aula minhu bit taqdim, akwai wanda ya hishi gabaci. Ya zan a wurin da misali an ɗauko abinci, ana gano su wane ne ahli sunna lokacin da an ka zo ko walima za a yi, an ɗauko abinci an aje, lokacin da za a fara cin abinci, to duk kwanon da ahli sunna sun ka gewaye ana ganewa. Kuna fahimta? Shine mala ya ce Allah yabda bit tanawil dam, kai ya fara cin abinci. Wa fil majlis man huwa aula minhu bit taqdim, a cikin majalisin da za a ci abincin akwai wanda ya gabace shi, ya hiti cincinta, ma'ana magabaci na gare shi. Kamar ka ce gabaci wani iri? Yace likibir sinnin. Don mi likibir sinnin? Saboda girma na shekaru. Akwai wanda ya gabace ka, to tunda ya gabace ka saboda shekaru, ya kamata kai ka ɗanyi ƙanƙan da kai ka fara gabatar da shi. Au ziyadati falalin, ko wani ƙari na falala, yana da wata falala ko ta ilimi ko ta wani taimako na addini. Kowa ya san Allah yana hihita mutane a wurin daraja. To falala akwai wane ya ɗara su wane falala, to bai kamata ka gabace su ba. Ya kam ashe wannan duk sunnar manzon Allah tana koya muna mi ladabi. Li'anna zalika mukhillun bil adab. Kamar wani ya ce to me illa, ai abinci na aka kawo shi sun ya kai ya ci, ni sun naka in ci, ci ne bai zage nawa, nawa bai rage nashi. Mala ya ce a'a, li'anna zalika mukhillun bil adab, wannan yana lalata ladabi. Yin gaugawa ka yi ƙoƙari ka kaɗa hannunka cikin abinci ga waɗanda magabata na gare ka yana lalata ladabi. Sannan kuma mu'arridu sahibahu li wasfil jash'i, yana mai bijirowa da mai irin wannan ɗabi'a ga siffa ta kwaɗai, zai siffanta ka da kwaɗai, ma'ana an aje kakka yi halamniya. Wato yana cikin wadatar zuci, yana cikin izzatun nafs, ya zama ga abu kana da buƙata kana so ne, amma ka kawar da kai ka yi haƙuri. Misali a cikin mala'u su gayyace ka irin abin da aka wa ustazai, sai a gayyaci ustazai a kawo musu irin abincin da kila ustazu kila bai ma taɓa cin iri ne ba, sai su koma can suna kallo suna dariya, kallashe ka gani. Shi ko bai san ana can ana kallo ne ba, tunda yanzu abubuwa na kyamarori sun yawa, yana can sama yana kallon ku kuna ta a sai ka ci a hankali cikin natsuwa cikin kwanciyar hankali, ka nuna kai ma ɗan gari kake. Kuna fahimta? Saboda haka yana cikin abin nan ya zama a yi abin da za a ruɗa ka, kai ka baka ma fahimci abin da ake nuhi ba. Ka natsu sosai, duk wani abu da za a kawo ma ka ɗauka, kai da adda wanda ya hishi in ka zo aljanna. Don haka me zai tada ma hankali? Don haka mala ya ce wannan yana siffanta mutum da siffa da wasfil jasha'i, siffa ta kwaɗai, mutum ya zama makwaɗaici, almazmum, kuma kwaɗai wanda a abin zargi. Qala ba'duhum, Wani sashe daga cikinsu sun faɗa cewa wa iza muddatil aidi ila zadi lam akun bi ajalihim iz ajda'ul qaumi a'jalu. Wa iza muddatil aidi, idan aka mika hannaye ila zadi zuwa ga guzuri, duk sadda an ka mika hannaye zuwa ga abinci za a ci, lam akun, ni ba zan kasance ba, bi ajalihim, mafi gaugawarsa. Duk sadda an ka aje abinci an ka ce to bismillah ku, ni ba zan zama mafi gaugawa wurin kada hannuna ba. Don ni iz ashja'ul qaumi a'jalu, domin mafi kwaɗan mutane shine dan gaugawa. Kuna zaune an ce da Allah a kai ma kowa fila, sai ka ɗora ɗan leƙe kana haɗin kai mai komin ya nuna ba kammalallin mutum hake ba. Ahli sunna wal jama'a an aje filat kila guda 10, guda biyar ko wani akwai burun kaza, sauran kuma babu komi sama. Kawai zai kawar da kai, ya san ba abin da zai samu ne sai abin da Allah ya kaddara mu. Kuna fahimta? Da yawa ake irin wannan, na ƙarshe ya samu buru, na farko ya samu filat haka nan. Kuna fahimta? Don haka sai ka kawar da kai, kawar ba komai ba. Kuma ba a gano masu ƙana'a. Misali irin taron ga, kawai sai a ce a kulle masallaci. Na kwaru sai a ce mallan na an kawo ma wata zakka, an ka ce shi raba miliyan 50 na, kuma wanda ya basuwa ya ce miliyan 10 10 ya kaso a ba mutum guda. Don haka mutum biyar za su samu. Ina za a farawa? To na aka gano yaya sunnar ka take. Kana da ƙana'a, kana da yaƙini na cewa ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara ma, ko baka yarda da hadisan ba, duk domin banza na. Kuna fahimta? Don haka sai ka yi hankuri kawai, sai a ɗauka a ce wane bismillah, wane bismillah, wane bismillah. Nan kuma Wannan shine ka'ida. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inna shaytana yastahillu ta'am. Shaytan yana halartar da abinci. Allah ya wasmullahi alaihi. Duk shine inna shaytana, lalle shaytan yastahillu ta'am, yana halartar da abincin da Allah ya wasmullahi alaihi, abincin da duk ba a ambaci sunan Allah ba, shaytan na halartar da shi. Ma'ana duk abincin da ba a ambaci sunan Allah ba, shaytan yana da dama yanzu da shi za a ci gaba da shi. To muna son mu sani yanzu me ya faru da waɗannan da suka zo manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce wa innahu ja'a bi hadhihi al-jariya, shi shaytan shi ne ya zo da wannan yarinya da kuma daga ta zo da sauri, li yastahilla biha abincin. Yarinya ya tunkuta da sauri da nuhin hannu tana hannu ita ta samu ya wannan ya halartar da abincin da ita, fa hastu bi yadiha, sai na riƙe hannunta. Kenan an kange hannunta balle shi dan ya samu dama. Fa jaa bi hadha arabi, sai kuma ya koma zuwa da wannan mazauni karkara, li yastahilla bihi, don ya halartar da abincin da shi. Sun kudiba shedan sun da yake sai ya zo abincin huda manzon Allah kaci da sahabbai ko nan bai bari ba sai ya leka ko yana samun rabu. Li yastahilla bihi, don ya halartar da abincin. Fa akhastu bi yadihi, manzon Allah ya ce shi ma sai na riƙe hannu ne. Wannan alamun min alamin nubuwa. Duk inda shaitan ya shiga manzon Allah yana kallo ne, don gashi ya riƙe hannu ne, sai manzon Allah ya rantsuwa. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha. Wallahi hannun shaitan yana nan tare da hannunta ga hannuna gaba ɗaya ni game ne riƙe. Wato abin da Bahaushe ka ta ko baba da baba ne, wurin wargi aka wargi. Wannan ba wannan ne so mata ba, wannan ne na farko da manzo Allah ya kama shaitan ba. Kun san hadisi ingantacce. Wata rana manzo Allah yana sallah, shaitan ya towe manzo Allah zai gitta ma. Annabi ya shake shi. Haka manzo Allah ya ce ni shake shi sai da halshe ne ya zazzalo har ga hannuna. Manzo Allah ya ce wallahi in ba don dan uwana Sulaimanu ya rigaye ni da yin addu'a ba, da na daure shi ga fila cikin filolin masallaci sai yara sun yi wasa da shi cikin Madina. Don haka abisha dan yi mai gezoji, yara su yi mai taba kaka. Amma saboda waccan addu'ar da dan uwan annabi ya ce saboda dan uwana Sulaiman shi ya hana in daure shi kai yara su yi wasa da shi. Don haka manzon Allah duk wannan yana shajja'a mu cewa mu kiyaye duk wani zikiri da manzon Allah ya basuwa, shi zai muna maganin wa, shi zai muna maganin shedan. Wa an Jabir bin Abdullah qala, daga sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya kare yadda da Jabir, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutun ya shiga zai shiga gida ne, fa zakara Allah inda dukhulihi, ya ambaci Allah lokacin shiga. Lokacin da ka zo shiga gida, kaga ba sundundu aka fada gida ka wannan gita dawo da kiyo ba. Kun san an kai lokacin da in ba da sunna ta yi yaɗa karatu ba, wai mutum kaka jin ya taso ma gida, yana zuwa bakin ƙofar gida sai ce ga Alhaji nan ya dawo. Ina Alhaji dan gargajiya na. Kuna fahimta? Don haka in ka zo addu'a za ka yi kuma ka yi sallama. Kuna fahimta? Gidanka na, amma sai ka yi addu'a kuma ka yi mi? Ka yi sallama. Don haka manzo Allah ce idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum zai shiga gida ne, fa zakara Allah inda dukhulihi, ya ambaci Allah lokacin shiga, wa inda da'amihi, da lokacin cin abinci. Bayan ka ambaci Allah ka shiga, to kuma in an kawo ma abinci nan ma sai ka ambaci Allah. Qala shaytan, in ya faɗi haka sai shaytan ya faɗa ya ce la mabita lakum wala asha, ba ku da wurin kwanci kuma ba ku da abinci, wanga gida, wanga gida ya fi ƙarfin ku. Kana ambaton suna Allah ka shiga, an kawo abinci ka ambaci suna Allah, shaytan zai faɗa ma sauran iyalai ne tawagatai da suke wasa cikin gidan cewa ba ku da wurin kwana sannan ba ku da abinci, wannan gida kowa ya sani inda yayi. Wa iza dakhala falan yazkurillaha inda dukhulihi, in ya shiga bai ambaci Allah ba lokacin shiga tai, qala shaytan, sai shaytan ya ce adaraktumul mabita, kun riske wurin kwanci lahiya laushin hida ta shin hida ku. Wa iza lam yazkurillaha inda ta'amihi, in bai ambaci Allah ba a wurin abinci ne, qala, sai shaytan wanda ajjagora cikin sa ce adartumul mabita wal asha, kun riski adartumul mabita wal asha, kun riski wurin kwana da abinci, ma'ana kuna da wurin kwana kuna da abinci lahiya kalau, sai shaytan ya shige cikin gidanka. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mi? Ya ba da duk wani zikiri da zaka yi wanda zaka maganin mi? Maganin shaytan. An ya kula bi salasati asabi. Yanzu fa wai koya duk yanzu maganar da aka koya mana aka yadda zaka fara cin abinci da in ana cin abinci da yadda za a ci, kaifiya ta yadda za a ci. Ladabi na huɗu, an ya kula bi salasati asabi, mutun ya ci da horutta guda uku. Don haka sai an kawo abinci an aje sannan aka gano tuwai wani ko dai baka mugar ta ba gane sunnan ba.
Musamman in an kawo miya abincin ƙasa Hausa galibi, in an kawo tuwo an aje, kaga wani duk waɗanga horuttan gaba ɗaya kakaf kaf, sai a ce ka tashi a mutane wuri. An ya kula bi salasi asabi'a, wato ya ci da horutta guda uku, min yadihil yumna, kuma da hannun dama. Ba a ci da mi da hannun hagu. Wannan ana magana in ba lalura ba, amma matsala ta samu an cire ma hannun dama, ba yadda za a yi, wannan babe na lalura. Kuna fahimta? To waɗanne horutta na ake ci da su? Kuna fahimta? Ga sunan. Sai ka sa, kana yi kana ɗiba, kana yi kana ɗiba, ka san gare su kana ɗiba. Manzon Allah haka nan yake, horutta ƙwara uku yake sawa yana cin abinci da su. Wa an yusaggira luqma, kuma sharaɗin da an ka baka, wa an yusaggira luqma, ya karantar da loma. Wallahi sunna daɗi gare ta. Don haka gakka tashi kana ɗobo mutane katanyan loma kana ci kana cewa wallahi kai dai ka koshi, mi ruwanka da sunna? A'a, ba ka koshin, wahalar banza ta ka kai. A'a, wa an yusaggira luqma, ya karamtar da loma, kana ɗiba kaɗan kaɗan kana ɗiba. Sannan kuma wa yujidal malga, kuna fahimta? Wa yujidal malg, kuma ya kyautatar da tattamnawa. Kun san da kaji an ce nama ya laƙe wa mutum ga waya, ka san ba Ahlus sunna na ba tun harko. A'a, ya wato duk ana gwada ma bi sannu, bi a hankali. Wato in ka sa ga baki ka kyautata tamnawa tamnawa, babu ruwanka da cewa wai ga wani can yana ta ɗauka yana ta ɗauka, kai wallahi asawaki na akai. A'a, kai ba asawaki kake ba, sunna akai. Fahimta? Don haka ka ci gaba da tamnawa sai ka tamne naman ya tamnu yadda zai wuce a hankali subul. Kana fahimta? Wa an ya kula mimma yalihi, kuma mutum ya ci gaba gare. Kaga har yanzu kana iya cimma mutum yana ci da faruttan guda uku. To kuma duk da haka sai kaga yana lalaba na gaban wani. A'a, wa an ya kula mimma yalihi, ya ci abin da aka gaba gare. To malamai suke cewa abinci ne an ka kawo, misali. Misali an kawo shinkafa cikin irin tire babba. Da an ka kawo sai an ka azo salat wanga gehe, an ka aje soyayyen nama wancan gehe, an ka aje kafar kaza wancan gehe. Kattar da kai, kattar da kai kuma wanda Allah ya ba da umarni wa kul mimma yalika, ka ci abin da a gehenka. To yaya za a yi? Ba yadda za a yi, gaban ka zaka ci. In kana son ka ɗauko na wani wuri sai ka ce jama'a abincin ga ya kamata a girgije shi a yamuce ya kuna fahimta? A yamuce shi saboda kowa ya samu salat. Kai ko ba salat attakon ka ba sun ka kai a samu jirkita. Kuna fahimta? Wa an yakula mimma yalihi min hafatil ina, na gehen kwano, la min wasadihi, ba a ci tsakiya. Da an kawo tuwo kaga wani ya zabbaci saman tuwo tsakiya, kowa san dan gargajiya na. Kuna fahimta? Malik ce an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Ka'ab bin Malik Allah ya kara yadda da shi. Ka'ab bin Malik ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ga manzon Allah yaqulu yana ci bi salasi asabi'a, yana ci da horutta guda uku. Naga manzon Allah yana cin abinci da horutta guda uku. Fa iza faraga, in manzon Allah ya ƙara cin abinci, la'ika. Kuna fahimta? La'ikaha, sai annabi ya suɗe. Kuma kun san ka'ida na kai koyi da wa? Annabi Muhammad sallallahu don Allah ka taba dana wannan sunna ko gudun haka a ce ma ba kauye. Yanzu ku zo a zo wurin wani abin nan da ake ganin manyan mutane na a canke kana ta suɗa hannu, sai a ce kawo mana wancan tuma su attumomi. Kuna fahimta? Yanzu ga Ka'ab bin Malik yake cewa na ga manzon Allah yana cin abinci da farutta guda uku, fa iza faraga la'iqaha, in ya gama ya suɗe. Wallahi duk duniya wanda zai ganin ka mu zai kai awaye shi abba kauye. Don haka babu ruwanka, ka suɗe hannunka. Wa an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu qala, Umar bin Abi Salama yake cewa kuntu gulaman fi hijrin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina yaro a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To me ya faru? Wa kanat yadi ta'ishi fi sahafa, hannuna yana kai ya komo cikin languna, ko ina kada hannuna ne kai, ma'ana bana tsayawa komai tun da gidan ina shiga ko ina. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya faɗa gare ni ya ce ya gulam, ya kai yaro, sammillah, ka ambaci Allah. Yanzu fa yaro na, amma duk da shi annabi bai bari ba. Don haka ya gulam sammillah, ka ambaci Allah, ce bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Ladabi nawa kenan? Sammillah, ambaci Allah, wa kul bi yaminika, ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, ci gaba gare ka. Fama zalat tilka ni'mati ba'du, wannan siffa da annabi ya siffanta min cewa in yi bata gushe ba, ita ce wato nau'i na cin abinci na bayan sannan, ma'ana har yanzu da nika ba da labari in ji ka abu haka nan nake cin abinci. Wannan shi Allah ladabin da manzon Allah yake wa yara tun suna matasa. Kuma wannan ladabin in baka koya ma yaron ka tun yana ƙarami ba, in ya girma ba zai iya ba.
Saboda mi? Saboda ga manzon Allah yana ba yara ladabi, ashe tarbiyya da mi da gida take tashi. Wa an Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah ya ce la ya'kulanna ahadun minkum bishimalihi, kada ɗayan ku ya ci wani abinci da hannun hagu. Kada ɗayan ku ya ci abinci da hannun hagu, wala yashrabanna biha, kada ya sha abin sha da hannun hagu, fa inna ash-shaytana yakulu bishimalihi wa yashrabu biha. Shaytan yake ci da hagu, shaytan yake sha da hagu. Kenan manzon Allah wannan yana tahaziri, yana tsoratarwa game da mutum ya ɗauki abu ya ci da hannun hagu. Amma abin da zai baka mamaki, in kana son ka gano akwai matsala, da ka bar masallacin nan fara tsayawa wurin mai shayi. Ka sha mamaki, ka ga mutum wallahi da dagaggen wando ne, amma ya riƙa kohi da hannun dama, ya riƙa burodi da hannun hagu. Zero. Da mi ake ci? Da hannun dama. Don haka sai dai ya aje kohin nan yayi abin da Bahaushe ka ce ma ƙauyanci, kuma ba ƙauyanci na ba, shi daidai. Ka ɗauka ka gunta ka tsoma, ko ka ɗauka ka gunta ka ɗauko ka sha, amma ka riƙa shi da hannun hagu kana ci, ka saba ma sunnar annabi. In mutum na da iko gare ka sai ya riƙe hannun ya ce annabi ya hana, ba ban bari ka saba ma manzon Allah. Ina ruwanka da ni? Ya wallahi akwai ruwa, don ban bari ka shiga wuta. Don Allah ka taimaka ko baka taimaka ba? Don haka sai mu kiyaye, annabi ya ce kada la ya'kulanna ahadun minkum bishimali, kada ɗayan ku ya ci da hannun hagu, wala yashrabanna biha, kai ya sha abin sha da hannun hagu, fa inna ash-shaytana yakulu bishimalihi wa yashrabu biha. Kamar kana son ka san illatul hukum, sai manzo Allah ya ce to shaytan yake ci da hagu, shi yake sha da hagu. Wa an Salmata bin al-Akwa, daga Salma bin al-Akwa, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimalihi, wani mutum ya ci abinci da hannun hagu wurin manzo Allah. Wani mutum na kawai ya sa hannun hagu ya ci abinci gaban manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Ku diba manzon Allah sai ya mai nasiha cewa ci da hannun dama. Qala la astati, wacce ban iyawa. Kuna fahimta? To kun ga cewa ban iyawa, yanzu ba wanda ka fahimtar lafazin da mi yayi amfani da shi. Kun ga ashe sai ɗaliban da gaban manzon Allah suke gano wane da ya ce kaza kaza yake nufi. Yanzu zaka ce ban iyawa, kana nuhin yanayin da kake ciki, baka da halin da zaka yi. Kana iya cewa ban iyawa, kana nuhin bakan magana ta ba a yi. Amma wa ke gane? Sai wanda annan. Na sha baku misali, ya annabi ce kai tashi da nan, kai tashi da nan. Waɗanda azzaune su zo su cewa wancan zargi ne na manzon Allah, wani abu an kaga yana yi wanda bai da kyau, an ka ce ya tashi, wanga kuma ana nuhin ya ƙarabo kusa, shi ba can yadda ce da shi bai dawo na. Amma kuma duk lafazi guda an kai amfani da shi. To ku kalla da ya ce la astadi, uban iyawa, ala sai manzo Allah ya ce lasta da ta kakka iya. Jumla ce du'a'iyya, ma'ana akwai abu nan da aka kaddarta ka Allah ya saka iya. Saboda annabi ya fahimci ni, ya fahimci wannan gace na yawa manzo Allah da gangan na girman kai na ya hana shi. Gani ya kai iri ne za awa gyara, don haka bai iyawa. Kuna fahimta? Sai manzo Allah ya ce lasta da ka Allah ya saka iya. Me ya faru? Sai Salma yake cewa ma mana'ahu illa al-kibru, ba hu abin da ya hana shi ya canza yayi wa da manzo Allah ya ce sai wace girman kai. Yana jiji da kai. Kala sai ce fa ma rafa'aha ila fihi, bai koma kai hannun nan zuwa ga baki ne ba. Wallahi dan nan ya sangaye. Annabi an wasa. Don haka annabi ya wuce zaton duk mai zato. Annabi in ya ce ayi akai ko babu daɗi, kuma abin da annabi ya ce ayi shi adda daɗi. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albarakatu tanzilu wasat ta'am. Albarka tana sauka tsakiyar abinci. Fakulu min hafataihi, ku ci gehe gehe na abinci, wala takulu min wasati, kar ku ci tsakiyar abinci. Ma'ana albarka tsakiya take sauka, to ku ci gehe ta ci gaba da sauka, kar ku ci tsakiya. Annabi ya hana ko bai hana ba? Mala ce wato ladabi na biyar, Allah yanfahu fi ta'amil hari, kada yayi busa a cikin abinci mai zahi. Ku diba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi busa a cikin abinci mai zahi. Yanzu akwai abinci yana da zahi, to sunna bata yadda, shari'a bata yadda ka dora mutane bushe bushe ba. To wasan wada bakinka yake, sai ka yi hankuri ya huce. In ya huce sai ka ci. Shine kada ya ci yayi busa a cikin abinci mai zahi. Wa Allah ya damahu hatta ya buɗe, kuma kai ya ci abincin sai ya huce. Kun ga yanzu shekara nawa da musulunci ya daɗe da koyar da wannan ladabin, amma sai yanzu likitoci sun ka gano ɗaukar abu mai zahi ka sa ga bakinka yana kashe wasu sinadarai na harshenka. Kamar yadda ɗaukar abu mai tsananin sanyi shi ma yana haifar da cuta gare ka. Ba a son ka ci abu mai tsananin zahi, ba a son ka ci abu mai tsananin sanyi. Ashe ana son ka zama tsaka-tsaka, abin bai yi zahi sosai ba, ka bar shi ya sauka. Duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnar annabi ta daɗe da faɗa. Malar ce ladabi na shidda, idza saqata minhu shay'un, idan wani abu ya kwaɗe na abinci, fala yatrukuhu, kai ya bashi.
Nan ana gwada ma ladabi na sunnar Annabi. Misali, komi zaman ka babba, komi girman ka, yanzu zaka ci abinci sai ya kwaɗe ƙasa. To nuna kayi tawadi'u, ka kankan da kai, to shi na ka burhana ka ɗauko wannan abincin da ya kwaɗe ka kakkaɓe ka ci abinka. Amma magana cewa don Allah share min abincin na ya nuna ɗan gargajiya haki. Abin da ya kwaɗe sai ka ɗauko, ko da ya taɓi ƙasa, sai ka kwashe wanda bai da ƙasa sai ka canye wanda adda ƙasa, wannan ya riga ya samu matsala. Kuna fahimta? Shi na malam yake cewa idza saqada minhu shay'un fala yatrukuhu, idan wani abu ya kwaɗi kai ya bar shi, bal ya khuzuhu, ya ɗauko abinai, wa yumidu anhu al'aza, ya gudda kazamtar da agare shi, wa yakulahu, kuma ya ci wannan abin. Yumidu anhu al'aza, ya gudda kazamta, wa yakuluhu, kuma ya ci mi wanda ya kwaɗe ƙasa. Don Allah akwai ladabin da ya irin wannan ladabi? Ma'ana a sabko da kai, in kana jin kanka wani level kake, to sai a gwada ma ka yi tawadi'u, ka kankan da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wani mutum da zai kankan da kai saboda Allah sai wace Allah ya ɗaukaka shi. Duk ana son a gwada ma cewa domin abu ku diba, wata rana manzon Allah yana tahiya tare da sahabbai, sai ya cinci dabino, sai annabi ya tsaya ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce ba don ina jin tsoron kai ya zama sadaka na ba da na ci. Ashe mi manzon Allah ka son ya nuna ma? Ma'ana manzon Allah da ya fi kowa, ya fi mutane, ya fi aljannu, ya fi mala'iku daraja, yana ganin wani abu ga ƙasa baya ganin ya fi ƙarfin ya tsaya ya ɗauka. Yanzu har misalin da za ka yi da wannan misali na kusa da za ka kawo, kamar ka ce shugaban ƙasa ya hito da bila zaina masallaci ko wani wuri, sai ya ga biro ya saka hanya, sai a ga ya ratsa security, ya sheƙa da kai ne, ya duka ya ɗauka. Kuna fahimta? Yanzu ana samun wannan. To ana gwada ma kakka ɗauka cewa kai ka hi ƙarhin kaza. Manzo Allah yana koya ma ladabi na mi? Ladabi na ka sauko da rayuwa, ka bi da rayuwa yadda ta zo, kuma saba ma rayuwa da duk yadda ta taho. Wata rana kaza, wata rana kaza, akwai wadata, akwai komi, wata rana sai a sauko ƙasa. An shekara guda ana cin nama da shinkafa da mi gidanka, wata rana kawai sai ka yi kara ka sa a narka ma dawa, don kakka sai mata taɓarya ta yi gidansu. Kuna fahimta? Don haka sai ka sa a markaɗo ma dawa, a markaɗo ma masara kwano 5 ko 10, ka kawo ka aji. Ce mai gida laya, ka ce a yau masara ne ka shawa, tuwon masara. Ta ce wala ban taɓa yi ba. To zan koya miki a yi ma tuwon masara. Ana nan ana cin nama, ana cin kaji, wata rana ka ce tuwon haci kaka so gidanka. Ta ce tuwon haci mai gida? A'a, aka yi na ce to zauna in koya miki yadda aka yi. Haka nan abu buga ka san unhwanin wannan, saboda in an samu sauyin rayuwa, duk ranar da rayuwa ba za ka gigice ba. Amma wallahi in ka saba maka, wata rana kana da motar ka ta shiga, kana da komi, wata rana sai ka aje ta, sai ka tare kabu kabu. Lahiya wani? Lahiya lau. Me ya matsala? Lahiya. Sai ka hau kabu kabu ka tare. Wata rana ka tattaka ƙasa, wata rana haka zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an ka gamu da shi cikin sahabbai ba a gano wanda an manzo Allah sai an tambaya. Kuna fahimta? Kun san tawagar da manzo Allah ya taba haɗuwa da su. Manzo Allah ya ce man antum, ku su wane ne? Sun ka ce nahnu muslimuna, mu musulmina. Da sun ka ce man anta, kai ma wa kake? Sai ce ana rasulullah, ni manzon Allah ne. Kaga manzon Allah bai ce ni za ku tambaya ba ku gani ba, ba ku ga rawani na kilomita kaza na ba, ba ku ga riga ta ba. Ba a ganewa in wani taho da ƙauye sai ya bincikawa, saboda manzon Allah sadewa. Tahiya in ana yi, annabi bai yadda ya shiga gaba mutane su biyo shi baya. Kuna fahimta? Yanzu kana tahiya, misali malami na yana taya da ɗalibai ne, sai a ce a karmakallah bismillah, sai ya wuce gaba duk a biyo shi baya. Don haka ana wa mutane ishara shi na fa gashi nan shi awwan, a'a, a sade da kowa, a game tare a tahi. To wannan shine siffa ta mi? Ta tawadi'u, ta kankan da kai. Haka manzon Allah yake yi. Me aggaba? An Jabir radiyallahu anhu qala, Jabir dan Abdullahi Allah ya kare yadda da shi yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna shaytana yahduru ahadukum inda kulli shay'in, shaytan yana halarta ɗayan ku wurin komi, ko ina shaytan yana zuwa, min sha'anihi, a cikin lamarin mutum, hatta ya hadurahu inda da'ami, har lokacin cin abinci shaytan zai zo. Fa iza saqada min ahadikum luqma, idan loma ɗayan ku ta kwaɗi, ma'ana yanzu mala yana so ya sada ka da hadisin da ya nuna in ta kwaɗe ka kakkaɓe ka ɗauko. Fa iza saqadat min ahadikum luqma, idan loma ɗayan ku ta kwaɗi, falyum ma kana biha min al'aza, ya shahi abin da aggare ta, ma'ana ya gudda abin da aggare ta na kazamta, suma liyakulha, ya ci abitai, wala ya da ahalin shaytan, kai ya batta ga shaytan. In jiwa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ladabi na bakwai, Allah yuhawwida rafiqahu aw mudifahu, kai ya buƙatar da Aboki nai ko kuma mi ko mai masauki nai. Wannan jumla sai kun kula sosai. Wato wata formula ta mala yake son ya kawo ma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya buƙatar da aboki nai ko kuma bako nai. In aboki ne na da suke tare, kai ya buƙatar shi ko bako ne, ila an ya kula lahu kul, hayya ce ya ci. Kun gane abin da nake son mu lura? Ma'ana yanzu idan kana da aboki yanzu ka saye wani abu, to kai da a tare da shi, kuna kudu sai ya saye wani abu. To nan malam na son ya nuna ma a ƙa'ida ta sunnar Annabi shine ake son a nuna ma kai ya buƙatar da aboki nai, ma'ana kakka jira sai ya ce ma ci. Ya saye wani abu, to kakka buƙatar da shi da sai ya ce ma wane ci. Shine Allah ya hawi da rafiqahu, kai ya buƙatar da aboki ne, ai wadifahu, ko mai masauki ne, ila an ya kula lahu kul, has ya ce ci. Ma'ana yanzu kana abokinka ne, eh, ka isko ya sai wani abu, eh, to kana hannunka ne, ba sai ya ce wane kul, wane bismillah ba, wane ci. Kuna fahimta? Baƙo na ya zo ga gida sai an ka aiko mai abinci, to kai ya tsaya wai sai wanda ya aiko mai ya ce wane bismillah ga abinci nan. A'a, kakka ma tsaya sai ya ce ci. Wa yuliha alaihi, balle ma hayyana ci. Ma'ana ko na farkon kakka jira sai ya ce bismillah, balle hayyana ce ka ƙyale shi yana cewa bismillah kana hada a'a wane yana hadin to Allah ja kuma ƙarya ta haka fa. Kana fahimta? Wato ana son sunnar ka ta zama zahiri da baɗini sunna ce. Kana son abin ana ce ma bismillah kana faɗa alhamdulillah, kuma ƙarya ta haka, alhamdulillah ka ga baki take. Wa yuliha, ya doge, kakkasa har sai ya doge yana ta roƙonka don Allah ka ce. Bal alaihi an yakula fi adabin, a kai bal yakula, bal alaihi an yakula, a kai gare yana wajibi gare shi ya ci fi adabi kifayatahu min al'ami, cikin ladabi abin da ke isatai na abinci, min gairi haya'in, babu wata kunya. A to kunya, duk wanda ka gani duniya yana cewa a shi bai cin abinci, sai dai iya ci gaban ku. In basarake na dole ya aje rawani, shi kwano abinci sabbe ne na don shi. In Bahaushe zai ba da misali ya ce wallahi in ka hekarin kumallo girma, me ya kanuyi shi da kowa sai ya gurhana mai da sahi. Kuna fahimta? Don haka min gairi haya'in, ba tare da wata kunya ba, au takallufin lil haya'i, ko ka kallafa ma kanka wai jin kunya, ka kallafa ma kanka kana danye kana jayewa. Isfi zalika ihrajun li rafiqihi, don akwai kukumtawa ga aboki ne, ka kukumta mai ya zama yana ce ma wane ga abu nan an kawo, kai tsayin kawai sai yayi ta ce ma bismillah ko do Allah ka ce, au mudihi, ko wanda yake ya sabkar da shi ma, amma wanda shi an mai bakunci ne, kama fihi nau'ur riya, kamar yadda ciki akwai nau'i na riya. A ina aka fahimta riya ta shigo? Wato wani fikihu ne malam yake son ya nuna ma. Yanzu in kai zaman ka na kawo abinci, ka jira ni ina cewa wani do Allah ka ci abinci, kana cewa a'a wani, ina cewa ci. To yanzu kai riyata ka kai, kana son ka nuna wa mutane a wadace kake. A'a, ka yi tawadi'u, ka kankan da kai. Ana kawo buɗe kwano ɗaya a cewa da baka bari har ya ba mu izini, to wa ka jira izinin wa aka jira wacce ya kawo? Kuna fahimta? Ana kawo wa, ai kawo wa shi ya izini. Kuna fahimta? In ka ji mutum na cewa ban ma ya mai bismillah, to dama marowaci na wacce sai ka mai bismillah. Don haka kaɗawa ɗaya zai yi. War riya'u haramun, ita kuma riya haramun ce. Mala ya ce ladabi na takwas. Babin gabe shigewa. To sai mu tsaya nan. A in ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin da sun ka wuce kun ji an yi kikikaka, wanda wallahi akwai abin kunya a ce arewacin Najeriya wai ana jayayya tsakanin malamai, wai ana istigasa da manzon Allah ko ba a yi. Don Allah akwai mamaki ko babu mamaki? Wato wannan kadiyar da ta taso ta tona ma mutane da yawa asiri, wanda yasa har wasu daga cikin 'yan bid'a sun kawa wasu malamai da yawa daga cikin ahli sunna barazana, guguwa su ta ruɗe su har suka ɗan ji tsoro. Wallahi bai kamata ka ji tsoron ɗan bid'a ba duk yadda yake, saboda ɗan bid'a babu wani abu a ciki ne wanda zai baka tsoro. Abin da ya kamata ku sani cewa ita kadiyar neman taimako da manzon Allah kadiya ta wadda babu saɓani a cikinta. Shi manzon Allah haka ya ladabtar da sahabbai. Kuna jin yadda manzon Allah ka cewa izasta anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. Wai har an kai za ka fahimci wai mutane ba sa ma iya bambanta tsakanin isti'ana da istigasa. Hunaka barqun bainahuma, akwai bambanci tsakanin isti'ana da istigasa, domin al-isti'ana a'ammu min al-istigasa. Isti'ana neman taimako, ma'ana kana neman taimako a cikin addininka ko a cikin rayuwarka ko a cikin harkar duniyarka, in yanzu an kai ma, in gobe, in jibi, in baɗi, duk sadda abin ya kai babu matsala. Amma istigasa neman taimako na gaugawa wanda ko minti guda an haƙara akwai matsala. Kuna fahimtar bambancin? Ya zan ba ku misali da Hausa, in kana son ka fassara wa mutane me ake nufi da istigasa, sai ka ce kamar mutum ya gangaro da mota filayen oba sitari ya kare. Wannan lokacin Me yake nema? Agaji. Kuma agajin nami in aka ƙara, ai kowa ya san na Allah, amma agaji na gaugawa yana can Suratul Anfal. Shi manzon Allah, ku kalli abin da ya faru yaƙin Badar. Annabi ya hito da tawaga ta sahabbai, ga kafirai, kafirran nan an tabbatar da cewa adadinsu suna iya yi masahabbai yankan kajin buki. Annabi ya diba ya ga adadinsu, hankalin sahabbai ya tashi. Manzon Allah da kai ne wannan lokacin da wayan nemi agaji? Sahabban da wa sun ka nemi agaji? Shi na kuma da sun ka nemi agajin inda aka nema, Allah da kai ne ke hikaituwa: istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina, wata qira'a murdafin. Tuna ma sahabbanka, tuna ma al'ummarka yayin da kun ka nemi taimako. Taimakon wa kenan? Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, Allah ya karɓa muku. Allah ya ce anni mumiddukum, ni zan dada muku, domin al-imdadu bi ma'ana az-ziyada. Anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifina, ni zan dada muku da mala'iku 1000 dan fare da juna, waɗanga na bi ma waɗanga. Allah ya kawo agajin ko bai kawo ba? Saboda haka ba a neman taimako ga kowa sai Allah. Tsayawa ma wai kana cewa ga abin da Allah ɗaya adda iko gai ne, don Allah duk wanda an ka ce ma ba a neman taimako ga kowa sai Allah, ya kamata ma ya hikaito hadda abin da ɗan adam ka iya yi. Don haka abin da manzon Allah ya koyar da mutane kenan. Kuma abin mamaki wallahi shine Ahlus sunna wal jama'a, wannan qadiya ya kamata ta zama izina. Dan bid'a bai da matsayin komi gare ka illa dan banza. Don haka ko ka yabi dan bid'a, ka yabi banza, ko ka so dan bid'a, dan bid'a bai son ka. In kana son dan bid'a ya so ka, ka aje aqidarka, ka aje sunnarka, ka koma dan bid'a. Wallahi in ba haka ba yadda za a yi dan bid'a ya so ka. In ba shi ba yanzu su ɗan bid'o'i, don Allah so nawa muna kalubalanta su ga maganganun shehunan su nan na kafirci, sun ci mutuncin sahabban manzon Allah, sun ci mutuncin manzon Allah. Mun sha karanta maganganun shehunan su ko ba mu karanta ba? Suna iya kariya. To wai su ka tawa wai ai cewa ba a neman taimakon manzon Allah, an ci mutuncin, akwai wanda ci mutuncin manzon Allah irin ku? Ba mu sha. Yanzu Shehu Ahmadu Tijjani ba shine jagora na sufayen waɗannan sufayen ba, ba shine jagora na waɗannan yan bidiyoyin ba? Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, yayi kasassaba mai yawa, amma saboda lokaci ku bari in muku ishara. Yake cewa wa aqulu lakum inna maqamana indallahi fil akhirah la yasiluhu ahadun min al-awliya'i wa la yuqaribuhu, la man sagura wa la man kabura, wa anna jami'al awliya'i min asari sahaba ila an-naf'i fi suri laysa fihim man yasilu maqamana wa la yuqaribuhu. Sai ke cewa mi? Wa lam aqul lakum zalika hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wa sallam tahqiqan. Don Allah ya kai makaryaci ko bai kai ba? Wai waɗanda adda wannan su annan suna cewa wai jinin Dr. Idris ya to zo ha kashe shi. Munafukan Allah. Abinda Shehu Tijjani yake cewa wai wa aqulu lakum, ina faɗa gare ku kusuwa ɗan dariƙa, mu wallahi ba da mu yake ba, don mu shishure shi ɗaya zafi. Wa aqulu lakum inna maqamana inda Allah fil akhirah, ina faɗa muku ina cewa matsayin mu wai shi yanzu Tijjani matsayi ne a wurin Allah, la yasiluhu ahadun min al-awliya'i wa la yuqaribuhu, ba wani cikin waliyai wanda zai samu wannan matsayin, ko ba wanda zai ko kusanci wannan matsayin. La man sagura wala man kabura, babu babba babu ƙarami, duk wani salihin bawa ba wanda zai kai matsayin Shehu Tijjani, in ji shi game da ƙarya tai. Yace wa anna jami'al awliya'i min asari sahaba, dukkanin waliyan Allah salihan bayi min asari sahaba, tun da zamanin sahabbai. Don Allah ya sa Abubakar ko bai sa ba? Ya sa Umar ko bai sa ba? Ya sa Usman ko bai sa ba? Ya sa Ali ko bai sa ba? In akwai dan dariƙar da ya isa ya musanta wannan maganar, babu ta cikin Jawahirul Ma'ani ko ina yake ya hito. Yace wa anna jami'al awliya'i min asari sahaba, dukkanin waliyai tun zamanin sahabbai ila nafi fi suri, har zuwa ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, laysa fihim man yasilu maqamana, ba wanda ya isa ya kai matsayin mu ranar alkiyama, wala yuqaribuhu, ba wanda zai kai koda kusa ga matsayin mu. Sai ke cewa walam aqul lakum zalika, ban faɗa muku wannan magana ba hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallam, sai da niji wannan magana daggare shi shi manzon Allah ta haƙiƙan, bisa ga haƙiƙani ba lalabe ba. Don Allah ya shiga manzon Allah ƙarya ko bai shiga ba? Don haka ku fara hukunta Shehu Tijjani, shi ya fara cin mutuncin manzon Allah. Yanzu ku diba sahabban da sun ka taimaki manzon Allah a yaƙin Badar, Shehu Tijjani ya ce ya hisu matsayi, ko kusa ga matsayi ne ba a yi. Kai suna nan ire-iren waɗannan sun hitsa shurin masaki. Kai cikin har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani yake ta laisa ahadun min ar-rijali an yudkhila kafata sahabihi aljanna, ba wani mutum cikin mazaje ko wane na da yake da iko ya sanya dukkanin mutane ne aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin, babu hisabi babu uquba, walau amilu min az-zunubi ma amilu, ko da sun aikata duk abin da sun ka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, sun kai matuƙa na sako abin da sun kai matuƙa, illa ana wahadi, sai ni kadai, in jiwa in ji Shehu Tijjani.
Wai ba wanda ka iya sanya mutane ne aljanna babu hisabi babu uquba, komai sun aka aikata sai shi. Don Allah akwai wanda ya ci mutuncin manzon Allah iri ne? Suna nan da yawa. Akwai inda yawa manzon Allah ƙarya, ya ce wai sun haɗu da manzon Allah. Yace akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittun dan Adam. Wane ne shugaban halittu? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya bani labari. Mi Allah labarin da ya baka? Yace anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Kaiwa kai Tijjani. To inda ya tsaya nan, sai ce wa kullu man ra'aka minal aminina in mata alal imani. Duk wanda kuma matsalar da akwai da ya ce akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mi yake cewa ya qazatan lama naman walke ba cikin bacci ba. Ina ya haɗu da manzon Allah? Shi wannan tukururu Afirka kace ya haɗu da manzon Allah ya kazatan lamana. Duk sahabban manzon Allah ba su ga manzon Allah ba, sai shi kace ya ga manzon Allah. Don Allah ya ci mutuncin manzon Allah ko bai ci ba? Don haka akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam ya qazatan lama nama falki ba cikin bacci ba. Qala li anta min al-aminin, ya ce kana cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka min al-aminin, duk wanda ya gane ka yana cikin amintattu, in mata alal imani, in ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka, haka duk wanda ya kyautata gare ka, bi khidmatin aw ghairiha, ta hanyar yi ma hidima ko wata. Mi aka maka su Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya ce yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Kai yan bid'a, ku tuban mu Allah. Don haka mu abin da muka cewa Allah ya ruguza bid'a da yan bid'a. Duk wani munafikin Ahlus sunna Allah ya ƙara bayyana shi, ya tona mai asiri. Duk wanda ka jin abin da aka wa yan bid'a bai dace ba, Allah ya muna magani ne, ina shirya Allah ya shiryar da shi. Saboda haka wallahi sunnar Manzon Allah sak aka yinta, babu wani kwane-kwane. Duk ana magana akan usulubi, ai usulubin bai dace ba. Don Allah aikin hankali na ka ce misali kana Maiduguri ina Sakkwato, ka ce usulubin da kake amfani da shi Maiduguri shi zan yi amfani da shi. Aikin hankali na? Yan bid'a da akwai Maiduguri irin su akwai Sakkwato, irin su akwai Kano, irin su akwai Bauchi. To usulubi kowane wuri akwai irin usulubin da ya dace da shi. Wannan yasa kaga da yawa waɗanda ba su fahimci marigayi Malam Awal Albani Zaria, Allah ya mai rahama ba, suna ta suka ta cewa bai da usulubi, bai da. Kai ka san bala'in da ya taushe kai irin waɗannan. Yanzu ba nan muke rikici da su mallan dan tsatson ba akan gina akan hubbare. Wani irin mataki an ba su ɗauka ba, babu kazahin da ba su yi ba. Malam Musa Lukuwa yana suka Shehu Usmanu, sai an yi kaza, sai mun kashe shi, sai don Allah duk abin ya zama dumin banza ko bai zama ba? Saboda gaskiya ita take tabbata, ƙarya ina take yi? Ƙarya sai ka biɗe ta karsa inda ta yi. Don haka muna roƙon Allah ya taimaki sunna da ahli sunna. Duk wani ahli sunna da ke jin yan bid'a suna yi mai barazana, yana jin tsoron su ko suna mai kwarjini, Allah ya sa ya gane ya tabbata akan sunna ko kafar katako. Allah ya sa ya gane mu wallahi dan bid'a bai da matsayin komi gare mu sai dan banza. Dan bid'a fa cin gyaran manzon Allah ya kai, to me a girma ne gare ka? Wannan shine bayani na. Akwai bayani na biyu. Zamfara, Allah ya kada dodo ko bai kasai ba? Allah ya kada dodo ko bai kasai ba? Sakkwato, Allah ya kada mara birki ko bai kasai ba? Bukatar da mun roki Allah ya biya ko bai biya ba? To Allah muna godiya gare ka. Ba mu da wani abu da ya himu godiya ga Allah. To ku diba ku ga irin bakin ciki da gwamnan Zamfara ya sa mutanen Zamfara. Kusa kowane irin bakin ciki? Don Allah su son haka sai Allah ya kare shi, saboda Allah ka saba ma ya kare ka inda ba a tsammani. Amma sai an ka riƙe mutane albashi. Ana nan ana ta kwasa kayayyakin gwamnati ana hita da su kwasa ta rashin kai kanka ka san dai babu ilimi cikin abin, babu hankali, babu basira. Yanzu fa duk inda yake ya rude, in ka kalle shi jiki ne na zanzana, kullum shi na bayan Bola ne. Ko sa abin da shi ka dibi? Wai a yau mai mukami federal government, don haka duk satar da yi Zamfara, ko da an yi mai petition an kai shi kotu, inda yana da mukami federal government, to abin zai zo mai da sauƙi. Muna roƙon Allah duk inda sauƙi yake ka Allah ya haɗa ka da shi. Wanda kacci amanan mutanen Zamfara, muna roƙon Allah ya ƙara tona ma asiri. Yau fa ana maganar an sace sama da naira biliyan 180 matsayin bashi, amma babu aikin biliyan 5 jihar Zamfara. Komi ya lalace. Ku diba ma'aikatan jihar Zamfara yanzu suna tagayyare, akwai mai ɗa biyu, akwai mai ɗa uku. Wai an kai jihar Zamfara halin da aka ciki, na faɗa muku kambin talauci yana zagaya da Sokoto zuwa Zamfara. In Zamfara ta ɗauka wa ga shekara, Sokoto ta ɗauka wa ga shekara. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah duk harkar da dodo ya shiga Allah ka lalata ta. Allah duk inda ya shiga Allah ka jaye hannunka. Allah wanda ya sa mutanen Zamfara cikin bakin ciki, cikin suna ya taimaki ƴan ta'adda sun kawa mutane kaskanci, ya Allah muna roƙonka Allah ka yi mai sakamako da irin abin da ya yi. Wai ku diba saboda ruɗewa, wai basaraken da ya naɗa Ado Aleru sarauta. Ba kun san farko an yi dubara ba, sai an ka ce an dakatar shi, gwamnatin jiha bata sani ba. To wai shi na yanzu gwamna ya sheka da gudu ya maisa basaraken. Ko san dubarar gwamna? Gwamnati ta riga ta koce mai basarake, an dakatar shi, ana rantsar da sabuwar gwamnati, basarake zai faɗi wa da an kai cewa la ba ni ne naɗa Ado Aleru sarauta ba, mai girma gwamna ya bani umarni. Kuma mi ka nuna gwamna ya sa an naɗa Ado Aleru?
Saboda kwamishina ne na tsaro. Kuna fahimta? DIG Mamman Tsafe, don Allah basarake ya tura shi wurin naɗin sarauta ko gwamna? Umarnin wa kwamishinan tsaro umarnin wa ya kabi, umarnin basarake ko umarnin gwamna? To da DIG Mamman Tsafe an kai taron, har jawabi yana nan, jawabin yana nan, duk mai so ya bincike ni in bashi jawabin. Ya ji mi DIG Mamman Tsafe ka cewa wai saboda sun ɗauki mutane kamar dabbobi. Sannan ciyaman na local government, yanzu don Allah basarakin ya jawo ciyaman na local government, ya jawo kwamishinan tsaro, an ka ba ɗan ta'addar da a garin Kadisau, jihar Katsina, suna biɗa ta ruwa jallo, ya kashe musu mutum 100. Gwamnan Zamfara ya bada dama a naɗa mai sarauta. Muna roƙon Allah, wanda kassa musu baƙin ciki Allah ya sama. Allah ya gwada muna an kama Ado Alero, ya yi bayanin abin da a tsakaninku da alƙawalin da kai mai na a bashi sarauta da yadda za ka bashi gudunmuwa. Ya Allah ya tona muku asiri tare. Akwai magana? Sai wannan makiri na Sakkwato. Jama'a, duk abin da muka buƙata gare Allah ya biya muna ko bai biya muna ba? Miyar bida ba takarar shugaban kasa ba, mun ka ce Allah ya hana mai, Allah ya hana mai ko bai hana mai ba? Dan takarar shugaban kasa ya dawo DG na campaign, don Allah an ci baya ko ba a ci ba? Yayi yawon duk inda ya yawo, Allah ya kunyata shi. Allah ya kunyata shi ko bai kunyata shi ba? Ya dawo nan ya kama tallar gidigwa, ko gida ne ba a sai gidigwa ba. Allah ya kasa gidigwa ko bai kasuwa ba? Duk ina waɗanda an kasa sun kai ta zage-zage, sun kai ta kazufa, sun kai ta maganganu, duk maganganun sun tafi ga banza. Don Allah mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba? Muna roƙon Allah, Allah ka ƙara sa mai bakin ciki. Yadda yawa mutanen Sokoto, Allah ka yi mai haka nan. Yanzu ruwan sha sun gagari mutanen Sokoto. Yau ku zo ku gani matsalar ruwan sha saboda bakin ciki, dan feeding din da aka yi ga azumi a ciyar da mutane, wai takaicin mutane ya kaji misa ya kwada. Allah ya kashe ka don zalunci kai. To shi na an ka taho an ka hana mu. Don Allah yanzu mutane da azumi jalkar ruwa, yanzu ba magana haka yaron kai tafi makaranta ba jihar Sokoto, jalkar ruwa kaga ƴan mata suna zuwa gulbi ɗiban ruwa. Don Allah akwai bakin ciki ko ba bakin ciki? Muna roƙon Allah, yadda ka yi mummunar cikawa a siyasa, muna roƙon Allah ya dabirta al'amuranka. Masu murna ce, don Allah yanzu ya kamata wanda ya yi hasarar gwamna, ya yi hasarar shugaban ƙasa, ya yi hasarar 'yan majalisar tarayya kusan guda takwas, duk ya rasa su, ya yi hasarar sanatoci guda, don Allah wanga ya kamata ya yi murna, kuma yana gwamnan jiha. Ai kamata ya ku ji kunya, ku ji kunya hitowa ku ce su Murtala Bello sun ga baya gare ku, ba ta kuka ba mu ganin bayan ku ba. Muna roƙon Allah ya ƙara gwada mana baya gare ku. Muna roƙon Allah ya ƙara gwada mana baya gare ku. Dukun dukun da anna ana yi da sabuwar gwamnati a yi ruha ruha tsakanin ku, muna roƙon Allah ya wace wannan dukumniyar. Duk mai nuhin shi muku kara, ku taho a tsaye tare da shi, muna roƙon Allah ya dabirta al'amari ne. Wallahi zalunci na su zo su yi ta'addanci su kwashe dukiyar jihar Sokoto, a koma ana dukumniya, wai wani aka zuwa ana roƙo wani da Allah a yahe, ko in ka yahe mai, dawo mu da kuɗin jihar Sokoto. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa